Shin ko ina labarin batun kama zinariyar jamhuriyar Nijar da aka yi safararta ko kuma ake ƙoƙarin tsallakawa da ita wato zuwa Dubai, wadda hukumomi a ƙasar Libya suka kama a watannin da suka gabata? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke kawo sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Nijar dai ƙasa ce da ke da wato zafafa ko kuma abubuwan ƙarƙashin ƙasa da suka shafi zinare, uranium da sauran kayan amfani albarkatun ƙasa kenan, wanda hakan ya sa Faransa ke ci gaba da mamaye Nijar da kuma lulluɓe mata wato gaskiyar al'amarin arzikin da take da shi. Sai dai kuma a wasu watanni 2 da suka gabata ne aka kama zinariya a ƙasar Ethiopia da kuma wasu da ake zargi wato na yin safarar wannan zinariya ne daga jamhuriyar ta Nijar ɗin zuwa ƙasar Dubai. Alhalin al'ummomi da Nijar ɗin na fama da matsanancin talauci, musamman idan aka duba yankunan karkara, amma Turawan na yin amfani da wannan dama wajen rufe ma al'ummar Nijar ɗin abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa na ƙasar tasu. Kuma zinariyar da aka kama ana tunanin zinariyar na da nauyin kilogiram 1,200, wadda kuma an ƙiyasta kuɗin wannan zinariya ba ƙananan maƙudan kuɗaɗen daloli ba ne idan aka yi maganar dala. Yanzu haka dai ana ganin cewa tun bayan watanni 2 da wancan hukumomi suka kama waccan zinariya, sai dai har yanzu hukumomi a Nijar ɗin da ma masu ruwa da tsaki kan al'amarin ba su ƙara cewa komai dangane da waccan zinariya ba. Hukumomin ƙasar dai ta wato Ethiopia sun tabbatar da cewa zinariyar da suka kama mai nauyin kilogiram 1,400 zinariya ce ta yankin Nijar, sannan kuma an yi ƙiyasin kuɗin wannan zinariya zai iya kai dala Amurka dala wato 100, wato dala 100,000 a kuɗin dala Amerika, wanda kuɗaɗe ne dai ba ƙananu ba. Yanzu haka dai za a iya cewa tun wancan lokaci ne da aka sanar da hukumomin Nijar suka dakatar da lasisin duk wani kamfanin China ko kuma kamfanin da ya fito daga Faransa da ke haƙan ma'adanai a Nijar. Mafi akasarin dai kamfanonin da ke haƙan ma'adanai a Nijar ba suna yi ne wato suna yi ba bisa ƙa'ida ba. Kusan wannan shine babban dalilin da yasa suna haƙar zinarin ne ta barauniyar hanya. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin zinariyar da aka kama a Ethiopia da kuma zargin cewa an haƙo ta ne ba bisa ƙa'ida ba. Kuma aka kiyasin kuɗinta zai kai dala Amurka miliyan 100. Yanzu haka dai za a iya cewa tun daga wancan lokaci ƙoƙarin da gwamnatin Tani ta yi shine na dakatar da lasisin waɗancan kamfanoni, sannan sojojin suka sanar da cewa za su kulla sabuwar alaka da kamfanonin da suka fito daga ƙasar China, sannan kuma duk lokacin da suka haƙi wannan dinariya za ta kasance mallakin jamhuriyar ta Nijar ne. Irin dai haka na faruwa a ƙasashe da dama da Turawa kan yi amfani da tashin hankali ko wata fitina domin cimma burinsu. Mafi akasarin lokuta ma sukan yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wajen haddasa fitinoni a ƙasashen Afirka, daga bisani kuma su buge wato da ƙoƙarin cewa suna taimaka ma ƙasa ne, kuma alhali wato kwashe dukiyar wannan ƙasa suke. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan lamari na batun wannan zinariya da aka kama har yanzu ba a sake ji ba, sai dai ƙoƙarin da sojojin Nijar suka yi shine dakatar da lasisin. Za mu ci gaba.